Ƙasar Nijar dai na ɗaya daga cikin sauran ƙasashen nafiyar Afirka da ke amfani da ganyen hakin shayi, ganin cewa yana da amfanin gaske ga rayuwar al'ummar da ke amfani da shi, musamman ma a cikin yankunan Abzinawa da cewa Buzaye. Lura da suka mai da shayin tamkar al'ada. Sun kuma fifita ganyen hakin shayin ne fiye da misali. Sai dai a wani ɓangaren, lattijawa da matasan ƙasar Jamhuriyar Nijar tuni suka mai da hankalinsu wajen amfani da wannan dama ta hanyar sayar da shayin ga ma'abuta shan sa. Sakamakon hakan yasa na tuntuɓi wani magidanci mai suna Dauda Kowa Nema, wani mazaunin Tasawa ne da ke unguwar Farar Laraba, ya kuma shaida mun da cewa ya kwashe shekaru 8 yana gudanar da wannan sana'ar ta shayi da kuma ribar da ya ci, gami da jan hankalinsa ga matasa da su rungumi irin wannan sana'ar. Ga kuma abin da yake cewa.
Ina cikin shekara ta 8 kenan ina gudanar da harkar shayi. A riba ai ba a ma magana, saboda ciki ne ake sha, ciki ake ci, ciki ake kyauta, ciki ake sadaka. Eh, kuma bayan haka nan a biya mahallai duka na zama da saurarrakinsu da abun biyan buƙata barkatai, Allah duka ya ba da.
Inda a wani ɓangaren Dauda Kowa Nema ya ƙara da cewa duk wanda yake aiwatar da sana'a to dole ne sai ya yi haƙuri da jama'a.
Eh, har kullum hajjibi duk mai sana'a zai rinka ganin cikas kala-kala, sai dai a haɗe a bar ma Allah ikon shi, a rinka yin haƙuri da jama'a. Dan me? Dan harka ce ta jama'a. To sai ka yi banza da wannan abun, zai zame maka alheri zuwa gaba.
Sai dai a daidai lokacin da na halarci wajen da ake sana'ar sayar da shayin, na yi kicibis da waɗansu mutane ne sun zo sayan shayin, lura da yadda suka yi nisan zango daga wata unguwa domin isowa wajensa. Sun kuma ce suna shan shayinsa ne ta hanyar tsaftarsa da kuma haƙurinsa. Ga kuma abin da suke cewa.
Na zo in sayi shayi ne a matsayina na mai sai da shayi, amma kuma ina son shayin inda nake zuwa siye fiye da nawa, domin an fi ni iya haɗawa fiye da haɗina. Shi yasa nake zuwa in samu shayin nasa in siya, sannan kuma in ɗaunawa in tafi cikin gari.
To a matsayinka mai sana'ar shayi kuma gashi ka zo sayan shayi a wajen wani, ainihin unguwar da kake zamne akwai waɗanda suke gudanar da wannan?
Waɗanda suke sai da wannan shayi na kusa da ni gaskiya ba su da cin wannan, domin wannan ma idan ka zo gunsa sai ka samu layi da mutane, ai zaka ji ga mutane can suna zantuttuka da sauransu. Iyali sukan zo wajensa siyan shayin saboda iyawarsa da yi.
To amma ya kake ganin mu'amalarsa da mutane, musamman ma abokanan cinikayya?
Gaskiya mutum ne mai faran-faran da jama'a, kuma abin da yasa ya ɗau mutane yake faran-faran da jama'a, saboda idan har kana zuwa yau da gobe cinikayya da shi, ba sai da kuɗi ba zai baka, in dai ka bashi uzuri, kuma uzurin mai kyau ne dai ya ɗauka, sai ya ɗauka ya baka.
Sunana Abba, na zo shan shayi ne. Gaskiya shayin shi da daɗi. Isa ma ko gobe ma insha Allah zan iya dawowa in sha shayin nan. Saboda gaskiya shayin shi yana da daɗi kuma yana da tsafta sosai. Kuma na ga ya iya mu'amala da mutane. Ba ruwan shi. Dalilin da yasa kenan kuma ga abokanan aiki na ma su ma su suka fara janyo suka ce yanzu gu kaza mu sha shayi.
Abdulrashid Haruna, Freedom Radio, daga Tasawa a Jamhuriyar Nijar.